Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda tattaunawa ta ci gaba da kasancewa tsakanin Ikenga O Bayajidda da kuma Amina Bayajidda. Amina dai ta yi wa Ikenga alƙawarin za ta ba shi Ikutora. Shi kuma ya tambaye ta me take so a sakamako, me take so a maimakon haka, idan hakan za ta yiwu. Amina ta dube shi cikin wani irin murmushi mai cike da kisisina irin ta mata ta ce, "Kai nake so. Na ji kamar an ce baka taɓa kula wata mace ba ko?" A take Ikenga ya ji fuskarsa ta yi ɗumi. Wani irin yanayi mai cike da kunya ya shiga ransa. Tabbas ba ita ce ta farko da ta furta masa wannan kalma ba, kuma ba ita ce ta farko da ta nuna masa kisisina irin ta mata ba. Mata ba adadi sun ba shi kansu, amma ko kaɗan ba su kai matsayin da zai kalli inda suke ba. To amma saboda wani dalili da ya kasa ganewa, yana ji a ransa kamar Amina tana da bambanci da saura. Wataƙila ko don a wasu ɓangarori wannan mace tana kamar da Zina ne, musamman wajen yanayin zancenta. Ganin yadda yanayin fuskar Ikenga ya canza, sai Amina ta fashe da dariya tare da matsawa kusa da shi kamar za ta rungume shi ta ce, "Zan samu?" Ikenga ya buɗe baki zai fatattake ta, amma sai ya ji ya kasa magana. Wataƙila idanunta ne, wataƙila kuma numfashinta ne da ke dukan fuskarsa a daidai wannan lokaci. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe idan ana sauraron wannan karatu ne daga tashar mu ta YouTube. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. A taƙaice dai sai ya ji ba shi da ƙarfin korarta. Kuma yake faruwa da shi? Ikenga ya kaɗa izzarsa. Ƙarya ne, shi ne Ikenga Obaya Jidda. Babu wata mace da za ta ɗaga masa hankali a faɗin wannan duniya. Tabbas ya fi ƙarfin haka, ya kuma fi ƙarfin wannan mataki. A lokacin ya buɗe baki zai yi magana, amma Amina sai ta riga shi. "Da wasa nake," ta ƙyalƙyale da dariya tare da ɗora hannu a kan ƙirjinsa. "Haha, zan so a ce ka ga yadda fuskarka ta yi." Ikenga ya cije haƙora. A lokacin kawai abin da ya kamata ya yi shi ne ya ɗaga hannu ya wanka mata mari. Amma kuma hakan bai yiwu ba, ba wai don ba zai iya ba, sai don kawai zuciyarsa ba ta so. Shin Amina asiri ta yi masa? Ko da wani tunani ya zo ransa sai ya tuna labaran da ya karanta a lokacin yana yaro akan 'yan mata da samari. Idan ba a son ki, sai ki yi wa wanda kike so asiri ta yadda zai dawo son ki. Amma hakan ba abu ba ne mai yiwuwa, ko babu komai shi ne Ikenga Obaya Jidda. Tabbas ya fi ƙarfin asiri da kuma irin wannan ƙananan al'amura wanda za su iya shafar sauran ƙananan halittu. Amina ta ja numfashi a hankali kamar ta tuna wani abu. Ko ka san cewa a cikin ku uku kai ka fi kowa damuwa? Su uku dai tana nufin Bihanzin, Ahmad da kuma shi Ikenga. Mutum uku da ke cikin yaƙin ruhi kenan. Bihanzin yana da aure da ‘ya'ya da bayi da kuyangi da kuma daula. Amina ta ci gaba da bayani. Ahmad yana da mata da ɗa a cikinta. Hakan yana nuna banda tunanin kashe ka da suke yi, akwai sauran abubuwa da suke yi da lokacinsu. Ba wai ina ƙoƙarin nuna maka gazawarka ba ne, amma dole a rayuwa ba yaƙi kaɗai za ka yi ba, tunda ka fito daga gida kake shiri, to amma har yanzu ba na tunanin ka samu abin da kake so. Shi kansa hutu yana daga cikin nasara. Idan kana da aure ko kuma budurwa, za ka samu lokacin natsuwa ka kuma daina tunanin yaƙi. Hakan zai ƙara maka ƙarfi da kuma hangen nesa a al'amuranka. Ganin Ikenga yana ɓata rai, sai Amina ta yi sauri ta ƙara da cewa, "Amma fa a nawa ganin kenan." Sai dai abin da bata sani ba shine Ikenga ba wai ɓata rai yake yi saboda bai ji daɗin abin da ta faɗa ba. A'a, yana ɓata rai ne saboda abin da ta faɗa gaskiya ne, hasali ma tana kan gaɓa. Ko da Ikenga ya kashe Ahmad, yana buƙatar ya kashe Nostalgia.
Domin kuwa duk abin da ta haifa zai iya zama masa ƙarfin ƙafa a nan gaba wajen zuwa ɗaukar fansar babansa. Tunda ba zai iya kashe yaro ƙarami ba, to gwanda ya kashe uwar kafin ma ta haife shi. A taƙaice dai nostalgia ƙara wa Ahmad ƙarfi ta yi maimakon ta rage masa. Haka Nusi wadda za ta taka muhimmiyar rawa a garin Shadeniza a yaƙin da zai zo ba da daɗewa ba. Tuntuni Ikenga ya gano haka, to amma yana ganin cewa kowa a cikinsu da irin tsarinsa, saboda haka babu buƙatar ya yi abin da sauran suke yi. Sai dai kuma a zahiri kamar yadda ya faɗa akwai matan da Ikenga ya haɗu da su a baya wanda da a ce ya ba su dama da sun taimake shi. Kai bal a cikin waɗannan mata da Ikenga ya gamu da su akwai sarauniyoyi, akwai gimbiyoyi, sai dai duk babu wadda ya ba fuska. Sai dai kuma Ikenga ba mutum ba ne wanda zai nuna gazawarsa a fili, saboda haka ya dubi Amina ya ɓata rai cikin girman kai. Ba ki san me kike cewa ba. Idan kin tabbatar babu abin da kike so, to gobe za ki shiga sashen Ekwatora. Idan kin yi abin da ya kamata to zan karɓe ki a cikin tafiyata. Idan kuma baki ba to. Ikenga bai ƙarasa ba, amma ma'anarsa a fili take, baya buƙatar Amina ta dawo in dai bata yi abin da ya burge shi ba a sashen Ekwatora. Wato dai dama ce ta farko zai bata kuma dama ta ƙarshe. Yanzu da kai magana sai na tuno da wani abu. Wato akwai abin da nake so. Ta ɗora hannu, ta zura hannu a cikin aljihunta ta ɗauko takarda mai rubutun hatimi ta miƙa masa. Ina so ka jinkirta shiga sashen Ekwatora zuwa 30 ga watan nan. Kwana 23 kenan kacal. A cikin wannan lokaci ina so ka je doron ƙasa ta huɗu, daura da garin Bino, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye mara suna a cikin dajin da ya raba garin Bino da daular Sisiya. Ina so ka kai wannan hatimin can ka ce ni ce na turo ka. Za ka iya zama a nan ka jira zuwa 30 ga wata. Idan har zuwa lokacin wani daga cikin alƙalan Ekwatora bai zo ya nemi taimakonka ba, to tabbas na gaza. Na kasa cimma alƙawarina da na yi maka na Ekwatora. Ni kuma akwai matuƙar yiwuwar zuwa wannan lokaci na ziyarci lahira. Tunda ban baka Ekwatora ba, to na baka dukkan abin da yake cikin wannan ƙauye a maimako. Ikenga ya kalli takardar ba tare da ya yi ƙoƙarin karɓa ba. Da farko dai bai yarda Amina za ta ba shi Ekwatora ba. Hasali ma shi kansa ba zai iya ba kansa Ekwatora ba, balle ma ya yi tunanin wasu ƙananan halittu za su iya ba shi abin da shi ba zai ba kansa ba. Saboda haka dai kawai ya yarda zai bata ta yi abin da take so ne, saboda ko da ta mutu kuma koma me ya same ta hakan ba zai shafi tafiyarsa ba. Kuma zancen ya je doron ƙasa ta huɗu wani ƙauye ya kai musu wannan hatimi bai taso ba. Domin kuwa baya niyyar fasa shiga Ekwatora a gobe da safe saboda wannan magana da ta yi. Ikenga ya dariya kamar yana ce mata, kar nake ganin ki. Ganin yanayin dariyar da yi, Amina kawai murmushi ta yi ta kuma miƙa masa hatima. Domin dai tana nuna masa ya karɓa ya ga me a ciki. Bayan ɗan tunani, Ikenga ya karɓa, sai dai a lokacin da idanunsa suka sauka a kan ɗalasimin, a lokacin ya ji zuciyarsa ta buga, ya buɗe yana kallonta. Kamar bai yadda ba, sai ya ɗaga hatimin ya kai shi kusa da idonsa. A lokacin jikin Ikenga ya fara karkarwa. Hatimin ruhi ne wanda yake ɗaure ruhi da ikon ɗan adam a ciki. Ana amfani da wannan hatimi ne kaɗai wajen ɗaura alkawari tsakanin bawa da ubangidansa. Zarar kowane ɓangare ya saka hannu akan wannan hatimi, to bawan ba zai iya saɓa wa ubangidansa ba, ko kuma dai ubangidan zai iya kashe shi a nan take a duk kuma lokacin da ya so kuma ya ga dama. Kai, bawan da ya saka hannu akan wannan hatimi na ruhi ba zai ma iya saɓa umarnin mai shi ba. To amma wannan hatimi da ke hannun Ikenga ba wai kowane irin hatimin ruhi ba ne, a'a, hatimin ruhi ne mai mataki na 100. Hatimin ruhi dai mai mataki na 1 shine hatimin da yake haɗa tsakanin mutum da mutum. Shi kuwa hatimin mai mataki na 2 shine yake haɗa bayi biyu da ubangidansu. Mai mataki na 3 kuma shi yake haɗa bayi uku da ubangidansu. A haka dai har zuwa mataki na 10.
A iyakacin sanin da kuma ilimin Ikenga, hatimin ruhi mai mataki na 10 shine mafi ƙarfi da kuma girma a wannan fanni da ya taɓa gani. Amma hatimin da yake hannunsa mai mataki na 100 ne. A taƙaice dai mutane 100 aka ɗaure a cikin wannan hatimi. Bai san matakinsu ba, amma tabbas daga izzar da yake ji daga jikin hatimin tana tashi, ya san kowanne a cikinsu ya kai matakin sammai ko kuma ma ya haura wannan mataki. Abin da kawai ya zo a ransa shine, shin wannan mabiyan Amina ne? Shin su ne a cikin ƙauyen da ta gaya masa ya je? Yaya kake gani? In ji Amina. Ta san tabbas Ikenga ya fahimci abin da take nufi tunda dai ya ga hatimin kuma ta tabbatar ya fuskanci me a cikin hatimin. Kina so na fasa shiga Equatorial na je wannan waje na jira ki? Idan zuwa nan da kwana 23 ban ji labari mai daɗi daga Equatorial ba, to dukkan mutanen nan da suka alƙawari da ruhinsu a cikin wannan hatimin sun zama nawa. Amina ta gyaɗa kai. Alamun dai hakan da ya faɗa hakan take nufi. Su biyun suka kalli juna, kowa yana ƙoƙarin karanta abin da ɗan uwansa yake tunani. Bayan ɗan lokaci Ikenga ya yi dariya ya ce, "Ha, na fahimta. A halin da nake ciki babu gaggawa a ciki, kuma duk da cewa ban gama yarda da maganganunki ba, amma zan amince da wannan batu naki." A ransa yana cewa ya rasa sama da wata guda ma a lokacin da suka faɗa da Ahmad. Saboda haka tabbas zai iya haƙuri da kwana 23. Tambaya guda ɗaya, in ji Ikenga. Me yasa kike so ki burge ni? Amina ta ɗan yi shiru tana tunanin girman kan Ikenga. Wato yana cikin halin tsaka mai wuya. Ta zo a wannan lokaci ta ce za ta taimake shi a kyauta. Amma kuma maimakon ya yi amfani da kalmar taimako, ya ce me yasa take so ta taimake shi, sai ya yi amfani da kalmar burgewa. Wato dai kamar duk abin da take yi kawai tana yi ne saboda ya yabe ta. Ƙololuwar girman kai irin na dangin Bayajidda. Amma maimakon hakan ya ɓata mata rai, sai kawai ta yi murmushi. A tsarin Amina tana son maza masu girman kai. Hasali ma idan girman kanka bai kai matakin na sarki ba, to fa baka ishe ta kallo ba. Wannan ita ce sarauniya Amina Bayajidda. Wataƙila ba kai kaɗai kake so ka dawo da martaba da kuma daular Bayajidda ba, inda Amina cikin murya ƙasa-ƙasa, saɓanin yadda ta saba magana cikin wasa da kisa da kisisina, kalmominta na yanzu da ta faɗa akwai zurfi a cikinsu, kai ka ce wani tsohon buri ne da ke ranta, wanda kuma ta daɗe tana neman yadda za ta cin masa. Wataƙila, in ji Ikenga, ya ƙura mata ido. Shin tana nufin ita ma tana so ta dawo da daular Bayajidda, shi yasa take taimakonsa? Ba wai don ta cimma wata manufa ba? Bayan ɗan lokaci Ikenga ya gyaɗa kai ya ce, "Na amince, zan jira ki zuwa 30 ga wata. Amma ki yi sani ba a yaudara ta ba kuma a munafunta ta idan kika saɓa alƙawarinki. Banda wannan hatimi da na karɓa da kuma duk wani abu da zan tara a wannan ƙauye sun zama nawa, ranki ma ya zama nawa. Duk inda kike a faɗin duniya sai na nemo ki. Sunanki na Bayajidda ba zai amfane ki da komai ba a wannan lokaci." Amina ta yi murmushi sannan ta tashi tsaye ta juya ta tafi. A lokacin tana hasken alfijir ya keto. Ikenga ya ƙura mata ido har ta ƙarasa ta shiga tentinsu. Shi kuma ya juya ya kalli duwatsun da ke gabansa. Yana ta tunani lokacin da na farko da ya fito kafin Amina ta ƙaraso lissafin yaƙi yake. Amma kuma bayan ɗan lokaci sai ya ɗebe duwatsun ya mayar da su cikin jakar tsafinsa. Zai jira zuwa 30 ga wata ya ga mai zai faru kafin da ya yanke shawara akan mai zai aikata da kuma tsarin yaƙin da zai lissafa. Ko babu komai idan Amina ta iya bashi babbar dama a sashen Equatorial, to tabbas hakan zai canza abin da ya yi niyya da kuma yanayin tsarin tafiyar mulki da kuma yanayin tsarin shirin yaƙin da yake ƙoƙarin yi. A nan wajen Ikenga ya tanƙwashe ƙafa ya rufe ido, sannan kuma ya shiga cikin halwar izza.
A wajen manyan ma'abota izza halwa ba sai an ɗau lokaci ba. Ikenga yakan iya shiga halwa cikin awa guda kuma ya samu abin da ko da sauran bayi sun yi shekara a killace ba za su samu ba. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali. A lokaci na gaba da Ikenga ya buɗe ido, tuni rana ta fito. Kana da Bi Ururu da Denis Ururu da kuma Daddara duk sun shirya sun kuma naɗe tantin inda suka kwana tun ma cikin dare. A gefe guda kuma Amina tana goye da Mabizar, su ma dai tuni sun naɗe tantin da suka kwana a ciki. Dukkaninsu kuma sun fito suna jiran Ikenga ya farka daga halwa izzar da ya shiga domin dai su kama hanya. Kowa ya shirya kenan. Ikenga ya kalli rana ya ga ta ɗaga sosai. Ya san tuni duk wani wanda zai ci abinci a cikinsu ya riga ya ci. Shi kawai ake jira domin dai a fara tafiya. Lokacin shiga Ekwatora ya yi, in ji Bi Ururu cikin nishaɗi. Kana wanda ke gefensa ya gyaɗa masa kai. Tabbas, lokacin karɓan mulki daga hannun sarakunan Ekwatora ya yi. Daddara ya gyaɗa kai, dukkaninsu sun san matsalar da suke ciki dai ta samo asali ne kawai daga rasa sarki Ƙaraƙisu da suka yi. Suna ganin cewa idan dai har suka shiga sashen Ekwatora suka ƙwaci mulki daga sauran sarakunan ko kuma suka tursasa su suka yi musu biyayya kamar yadda suka yi wa Ƙaraƙisu a wancan lokaci da aka yi gasar baƙar guguwa, to tabbas za su warware matsalolinsu wanda suke fama da su. Daɗin daɗawa ba wai dole sai sun karɓi dukkan sashi shida na Ekwatora ba. Idan suka samu sashi biyu ma ya yi, kuma musamman duba ga cewa a halin da ake ciki sashi biyu ba su da sarakuna. Dukkanin wannan mabiya na Ikenga suna gani tabbas za su iya cimma wannan buri nasu cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Ikenga ya kalli Amina wadda a lokacin ta gyaɗa masa kai. Sannan sai ya juyo wajen su Kana ya ce, za mu jinkirta shiga Ekwatora. Akwai abin da muke buƙata mu yi zuwa 30 ga wata kafin mu shiga. Bayan doguwar tattaunawa jiya da daddare, Amina ta yadda za ta shiga Ekwatora da kanta domin ganin ta samar mana hanya da za mu ƙwaci yankin cikin sauƙi. Ikenga dai ya san cewa idan dai har ya gaya musu cewa Amina ta yi alkawari za ta ba shi yankin baki ɗaya, to fa tabbas cewa za su yi Amina ta riga ta haukace. Saboda haka sai ya yi wa labarin kwalliya, wato dai bai fito ya gaya masa haƙiƙanin abin da suka tattauna ba, ko babu komai ya riga ya yanke shawara a ransa, ya yanke shawarar zai ba Amina dama, saboda haka baya so a ja maganar ko kuma a tsaya ana musu. Cikin zafin nama Kana ya kalli Amina da Mabizar. Ɗaya dai budurwa ce ‘yar ƙarama wadda zai yi wuya ta haura shekara 20. Ɗaya kuma tsoho ne tukuf wanda ba ma ya iya tafiya sai an goya shi. A'a, abin haushin a yanzu ma tsohon a goye yake, kuma shi kaɗai in ka bar shi da kansa sai da sanda yake yawo. To wai ta yaya wannan mutum biyu za su iya yin wani abu, balle ma har su samar musu hanya a sashen Ekwatora? Ekwatora fa ba wai ƙauyen garinsu ba. Amina, Mabizar, ko za mu iya sanin ta wace hanya kuke ƙoƙarin samar mana da dama? In ji Kana, muryarsa a hankali, duk yadda ya yi ƙoƙari ya gane me za su yi, ya kasa. Ka tambayi Ikenga, in ji Amina. Muryarta akwai alamun sauri, kamar tana gaya masa cewa ba fata da lokacinsa. Jin haka Kana ya cije baki, yana kallonta cikin zargi. Anya kuwa ba wata maƙarƙashiya suka shirya wa sarki Ikenga ba. Kwatsam kawai mutum biyu sun bayyana daga sama, sannan kuma kwatsam su ce za su taimake su. Idan za su taimake su, to me zai sa ba za su tafi tare ba? Kuma ina za su je ma idan ba su shiga Ekwatora ba a wannan lokaci? Kana ya yi sauri ya taka wajen da Ikenga yake.
Ya ɗan rankwafa ya yi masa raɗa a kunne, kafin dai ya juya ya harari Amina da kuma Mabizar. Babu wanda ya ji me Kana ya gaya wa Ikenga, to amma a lokacin kawai sai aka ji Ikenga ya yi ‘yar dariya. Sannan jarumin ya ɗora hannu a kan kafaɗar Kana ya ce, "Kada ka damu, komai yana tafiya cikin lissafi." To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.